Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu guys, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan tutorial ɗin namu. So guys, barkanmu da wannan lokaci. So alhamdulillah, yau karatunmu za mu yi shi ne akan PD Array still. Ɗaya daga ciki na ga PD Array ɗin da ya rage mana ne kawai shine volume imbalance. Wannan karatun mun yi su tun last year. Abin da ya sa muke ƙara yin su shine saboda rashin volume ɗinsu da rashin wasu abubuwa na editing da ya faru a baya. So shi yasa muke sake yin su yanzu. So ko da mutum ya ji wani wannan dai babu damuwa, wanda ba su fahimci wani da ba sai su sake gani, wanda kuma ya sani shikenan. Za mu ci gaba da ɗora bidiyoyinmu kamar yadda muka saba, za mu ci gaba da wannan. So yau shine karatun da za mu yi shine volume, okay, na manta ban sa wannan ba. Volume So yau karatunmu da za mu yi shi ne za mu yi karatu akan volume imbalance. Volume imbalance shi ma PD Array ne mai zaman kansa, kamar yadda dai sauran PD Array suke, shi ma haka yake. Sannan kuma idan mutum ya tsaya ya fahimce shi, normal ne, ba shi da wani wahala, kawai gap ne. Yanzu misali mun san duk wani candle iya fitowa ne kowanne a jikin, misali wannan a jikin wannan, wannan a jikin wannan. So duk a lokacin da kaga an samu gap, misali bari in sa mana wannan, kaga wannan ai babu gap a tsakanin su ko? So duk lokacin da kaga an samu gap irin wannan, so wannan gap ɗin probably zai iya riƙe farashi ya juya shi, shine muke kiransa volume imbalance. Kun gani? Misali probably zai iya riƙe price ya juya shi ya tafi either bullish, misali bullish ko kuma me, ko bearish. Idan ma bearish ne haka zai iya riƙe shi ya juya shi, in ma bullish ne ba da wanda ba zai iya riƙe shi a koda yaushe. Shi wannan volume imbalance zai iya riƙe shi a koda yaushe ya juya shi, shi wannan volume imbalance. A bari mu canza mai kala tunda ya yi kama da candle. Okay. So wannan shi haka yake, wannan shine volume imbalance. Kamar sauran shi ma ba wani fiye faruwa ake yi a cikin kasuwa sosai ba, amma dai duk lokacin da ya faru a kasuwa zai iya riƙe maka farashi a koda yaushe, a koda yaushe wannan zai iya riƙe maka farashi. So bari mu je a gurguje mu gani, amma gaskiya bai fiye faruwa ba fa sosai kamar wannan Nasdaq ce. So ya fi faruwa a currency pairs. Akwai model model na Nasdaq da ake amfani da su kala kala, to amma ba yanzu za mu yi magana a kansu ba. Yanzu muna akwai inda muke so, level ɗin da muke so mu kai ne. So bayan daga baya duk za mu zo ma mu yi wannan da abin da muna bin shi daki daki ne inda wannan, amma dai duk a cikin shekarar nan za mu yi komai mu gama. So kun ga yanzu wannan, kun ga wannan volume imbalance ne ko? Ga volume imbalance a nan gurin, kun gan shi misali, kun ga ya riƙe farashi, gashi kasuwa ta zo ta shiga ta yi respecting ɗin shi. To bari mu je mu sake duba wani mu gani. So kun ga ga wani, amma duk da shi kuma already kasuwar ma order block ɗin nan ta zo ta yi respecting. So kun ga ita kasuwa tana da right ɗin ta zaɓi duk abin da take so, ta zaɓi PD Array ɗin da ta gaya mata, ta zaɓi order block, ta zaɓi fair value gap, ta zaɓi break away gap, ta zaɓi volume imbalance, ta zaɓi breaker block. Duk abin da kasuwa ta zaɓa, kai dai a koda yaushe in za ka yi trade ka fiye neman trade ɗinka a cikin me yake da suna, ka fiye neman trade ɗinka a cikin wannan, a cikin premium and discount. Idan buy ne ka nema a cikin discount, in sell ne ka nema a cikin premium.
So nan gurin kuma shi ma still kun ga gashi nan muna da, gashi nan. Bari in ɗan kunna wuta solar in sa caji, na ga system ɗin ta wannan. So kun ga za ku ji ƙarar solar nan za ta ɗan shiga wannan ɗin, amma ba za ta hana mu mu ji karatun mu ba. So kun ga yanzu a nan gurin gashi nan muna da wani volume imbalance ɗin. Gashi nan a nan. Ok, kun ga gashi nan, nan ma volume imbalance ya an zo an shiga, kuma gashi kasuwar ta ɗauka ta tafi. So haka abin yake. Wannan shine volume imbalance. Shi ba wani wannan za mu yi sosai akan shi ba. So kun ga nan ma an zo an yi respecting ɗinsa, duk da iya da tsayi, kasuwar tana da tsayi, amma dai kun ga still an zo an yi respecting ɗinsa kasuwar, duk da ba wani juyi ta yi ba, amma dai ko ya PD array PD array ne. Kuma yana da matuƙar kyau ka san kowane PD array da yake, ka san kuma yadda za ka yi trade da shi. So wani lokacin idan kana jira kasuwa ta zo ta shiga maka PD array, idan ba a samu kowanne ba, za ka iya jira idan aka zo aka shiga volume imbalance, to shi ma still PD array ne. Kun ga nan ma ga wani, kun gani kasuwar ta shiga ta yi respecting ɗinsa. So kamar yadda na gaya muku, bari mu ga a sake duba wasu. Kamar yadda na gaya muku, shi wannan volume imbalance ɗin yana aiki sosai, amma kuma ba kasafai ake samun sa ba gaskiya. Bari mu koma 15 minutes. I think mu ɗan ƙara samun wasu. Bari mu duba mu gani. So chart ɗin namu ma ya ɓata ne ko mene? Ok, gashi nan. So bari mu buɗe chart ɗin. Ko za mu ɗan ƙara samun, ko da ba yawa dai mu ɗan ƙara samu, sai mu yi analyzing ɗin tare. So guys, babu wani, ina tunanin wannan su ne wanda za mu iya samu yanzu. Ba na so bidiyon ya yi tsayi ne wallahi. So wannan dai a taƙaice shi ne volume imbalance. Bari mu duba mu gani za mu same shi a currency pairs. Kamar yadda na gaya muku, ba kasafai yake faruwa a currency pairs ba, amma dai in dai ya faru ɗin, to shi ɗin ma fa PD array ne, kuma yana da matuƙar muhimmanci. So wannan GBP JPY ce. Bari mu gani za mu samu a GBP JPY. So kun ga babu a GBP JPY gaskiya. Ok, ga guda ɗaya nan mun gani. Kun ga yanzu wannan volume imbalance ne wannan. So kuma kun ga gashi an zo an yi respecting, an zo an yi respecting, an shiga an juya. To kun ga power sa ko? Kun ga shi ma kamar PD array ne kamar kowanne. Duk jarabar trade ɗinka a nan ka gama ka ci TP ko a nan gurin. So kaga ba a ma riƙe ba balle a ce wai an wannan ɗinka. So wannan yana da matuƙar muhimmanci ka san volume imbalance, ka kuma san ya ake amfani da shi, amma fa sai ya zo a PD array ɗinka wanda za ka yi trading da shi misali. Sannan kuma shi ma volume imbalance ɗin fa iya da breaker, kar ku manta. Idan bai riƙe farashi ba, kun ga nan gurin, kamar nan gurin, kun ga wannan ya riƙe ko ya sake riƙe farashin an tafi. So shi ma kamar wancan, kamar wani breaker fair value gap ɗin da muka yi, inversion fair value gap, breaker block da sauransu, to shi ma iya riƙe farashi. So kun ga ga guda ɗaya nan mun ƙara samu na buy. Bari mu duba mu gani ko za mu samu wani. In ba mu samu ba, and then ga wani nan, good. Kun ga ga wannan shi ma, kun gani, kun ga ga wani nan shi ma mun samu ko. So wannan shine a ƙarshen bidiyon nan na volume imbalance. Yau na yi bidiyo da yawa, na gaji wallahi. To guys, wanda ba su yi mana subscribe ba, da Allah su daure su yi mana subscribe, a yi like, a yi share, a yi comment, and then see you guys in next video. So thank you.